Yau kuma bari mu fara leƙa zirin Gaza. Sojin ƙasar Isra'ila sun sanar da kammala shirinsu na kutsa cikin yankin Rafa, guri guda da ya rage kuma mafaka ga Falasɗinawan zirin Gaza sama da miliyan 1. Mai magana da yawan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce kai tsaye za su kutsa cikin wannan yanki. Hakan dai babban haɗari ne kuma lamarin ba zai kyau ba, kamar yadda masana suka faɗa. Kuma masu kallon da a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa ƙasar Rasha ta ƙara ƙuri'ar ƙin amincewa da wani daftarin ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya buƙaci a haramta wa manyan ƙasashen duniya tura makamai sararin samaniya. Ƙasar Venezuela ta koma amfani da kuɗin crypto wajen siyar da ɗanyen mansu a kasuwa domin ƙauracewa wani sabon takunkumi na ƙasar Amurka. Kazalika za ku cewa ƙasar Netherlands ta sanar da zuba hannayen jari har dala miliyan 250 a Najeriya bayan ziyarar da shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya kai zuwa ƙasar. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Ƙasar Isra'ila ta sanar da kammala shirinta na kutsa yankin Rafa na zirin Gaza. Mataki na ƙarshe a yaƙin da suke da mayaƙan zirin a cewar su, duk a lokaci guda kuma mataki mafi muni. Mai magana da yawan Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sun kammala wannan shiri kuma kai tsaye za su kutsa cikin yankin. Rundunar sojin ƙasar Isra'ila na shirin tura ajiyayyun sojoji, wato reserve soldiers, har brigade guda biyu cikin zirin na Gaza. Sojojin da za su kai kimanin 6,000 zuwa 10,000. Bugu da ƙari, duk a cikin shirin nasu sun kafa wasu rumfuna wanda amfaninsu shine kwaso Falasiyan da ke cikin wannan yanki su dawo da sunan. Sannan su fara abin da ya kawo su. Sun kafa irin waɗannan rumfuna a yankin Khan Yunis da wani ɓangare na yankin Rafa. Amma ko da a ce sun iya kwaso waɗannan fararen hula sun dawo da su gurin, rikicin nasu fa ba zai yi kyau ba. Ita dai Rafa tana zaune ne a kudancin Gaza, sama da mutane miliyan 1 ne ke cikin yankin, mafi yawancin su 'yan gudun hijira. Idan har ƙasar Isra'ila ta nace sai ta kai wannan hari, to fa ba su da wani saurin gurin da za su je. A arewaci akwai sojojin ƙasar Isra'ila, a yammaci kuma akwai ƙasar Masar. Shi yasa masana suka ce wannan mataki da ƙasar Isra'ila ke ƙoƙarin ɗauka zai kasance mafi muni, kuma kowa ya ƙi goyon bayan su a wannan fanni. Ƙasar Amurka dai ta ƙi goyon bayan shirin nasu, amma suna yin kamar babu wani abin da za su iya a kai domin dakatar da ƙasar Isra'ila.
To it. And we've had
Shugaban ƙasa ya yi magana a kai, kuma mun tattauna da jami'an ƙasar Isra'ila a satin da ya gabata, ba wai saboda damuwar mu ba, sai dan yadda muke ganin akwai wasu hanyoyin da ya kamata a bi domin gamawa da ƙungiyar gabaki ɗaya a yankin Rafa, domin tabbatar da tsaron ƙasar Isra'ila.
In ensuring the long-term defense and security of Israel.
A gabaki ɗaya waɗannan kalamai nashi babu wani abin da ke nuna cewa ba sa goyon bayan shirin. Sannan kwanan nan 'yan majalisun dokokin ƙasar suka amince da a baiwa ƙasar Isra'ila tallafin dala biliyan 26. Me za su yi da wannan kuɗi? Ta ɓangaren harin kuma, ƙasar Masar wato Egypt ta fi nuna damuwarta. Domin idan har wannan faɗa ya ɓarke, waɗannan Falasɗinawa babu inda ya rage musu za su je sai dai su kutsa cikin ƙasar. Shi yasa suke tsoron hakan, sannan sun gargaɗi ƙasar Isra'ila akan wannan farmaki na Rafa. Har ta kai ga gwamnatin ƙasar Masar ta fara barazanar warware yarjejeniyar zaman lafiyar da suka kulla da daɗewa. Hakan yana da matuƙar muhimmanci. Ƙasar Isra'ila da Masar sun rattaba hannu akan wata yarjejeniya a shekarar 1979. Hakan ya sa Masar ta zama ƙasar Laraba ta farko da ta fara amincewa da ƙasar Isra'ila. Sannan ta amince da janye sojojinta daga wani yanki da ake kira da Sinai Peninsula. Hakika ya kasance babban nasara ga ƙasar Isra'ila a wannan lokaci. Tunda idan ba sojojin ƙasar Masar a wannan yanki, Isra'ila za ta iya mayar da hankalinta sauran wuraren, kamar arewacin ƙasar inda mayaƙan Lebanon suke, ko kuma yammacin kogin Jordan ko Iraki. Amma yanzu gwamnatin ƙasar Masar ta fara yin wani tunanin na daban. Masu ruwa da tsakin ƙasar sun ce za ta iya soke wannan yarjejeniya ta zaman lafiya da suka kulla. Ma'ana dai gwamnatin ƙasar Masar za ta iya dawo da sojojinta wannan yanki na Sinai. Kuma ƙasar Isra'ila ta yi matuƙar damuwa da hakan. Rahotanni sun bayyana cewa manyan jami'an ƙasar Isra'ila sun kai ziyara birnin Cairo a ranar Laraba da ta gabata, inda suka tattauna akan wannan shiri na Rafa da manyan masu ruwa da tsakin gwamnatin ƙasar. Sun yanke shawarar cewa Isra'ila ba ta kai hari cikin Rafa ba kai tsaye, amma ba a bayyana irin zaɓin da suka ba su ba. Sai dai magana ake ta babban yaƙi ko shiri na musamman ma ba lallai ba ne ya aiki. Don haka Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu na ƙoƙarin ɗaukar babbar kasada. Ƙasar Amurka kwata-kwata ba ta son su kai wannan hari ta hanyar da suka tsara. Ƙasar Masar ma ba ta son su kai harin. Amma duk da haka Prime Minister Isra'ila ya yi kunnen uwar shegu da su, ya mai da hankali wajen harin. Tambayar anan ita ce, me yasa? Gwamnatin ƙasar Isra'ila ta ce Rafa ta kasance gida ga mayaƙan ƙungiyar kimanin 6,000. Don haka ya zama dole su kai wannan hari cikin yankin. Ya zama dole su shafa ƙungiyar gabaki ɗaya. In ba haka ba, za ta sake murmurewa ta ƙara haɗa wasu dakarun su dawo. Wannan ɓangaren soji kenan. Ta ɗayan ɓangaren kuma, Netanyahu na yin hakan ne saboda ya ci gaba da zama akan kujerar mulkin ƙasar. Domin wannan hari zai iya ɗaukar watanni, sai sun gama gina gabaki ɗaya rumfunan 'yan gudun hijira, sannan su kwaso su su dawo da su nan.
Sannan kuma su fara kai harin. Hakan zai ɗauki dogon lokaci, kuma hakan shine zai baiwa Netanyahu damar ci gaba da zama a cikin ofis. Duk a lokaci guda, hakan na nufin cewa da sauran tashin hankali ga mutanen yankin. A daren ranar Laraba, sojin ƙasar Isra'ila sun kai wani hari ta sama cikin yankin na Rafa. Harin ya yi sanadiyar kashe mutane shida tare da raunata da dama daga cikinsu. Kamar da rahotanni suka bayyana, wannan hari dai kamar gargaɗi ne Isra'ila take wa mutanen yankin. Lokaci yayi da ya kamata su fice su bar birnin Rafa kafin su fara munanan ayyukansu. Ko da ma a ce sun iya ficewa daga yankin, wannan rikici zai kasance ƙazami. Domin idan har da gaske gwamnatin Isra'ila take cewa akwai mayaƙan ƙungiyar har guda 6,000 a cikin yankin, babu ta yadda za su miƙa wuya kai tsaye ba tare da an fafata ba. A ganin kuwa zai sha wuyar wannan rikici? Hakika fararen hular. Shi yasa lamarin zai kasance mummuna. Kuma matsalar da ƙasar Isra'ila za ta fuskanta a ɓangaren goyon baya a siyasance sai ya wuce da suke tunani idan har suka kashe fararen hula a wannan yanki na Rafa. Ƙasashe da dama za su ƙara kyamatar ƙasar Isra'ila, hatta waɗanda ke yammacin duniya. Zai warware aikin diflomasiyyar da suka kwashe tsawon shekaru suna yi da ƙasashe daban-daban a faɗin duniya. Maganar yarjejeniyar zaman lafiya da suka kula da ƙasar Masar kuma, shi wannan ya tsallake rikice-rikice da dama a baya. Rikicin Intifada har guda biyu, yaƙin da suke da ƙasar Lebanon, yaƙin kwana 6 ƙasashen Larabawa da dai sauransu. Amma wannan hari na Rafa babu shakka zai iya warware shi. Kuma idan har hakan ta faru, maganar zaman lafiya tsakanin ƙasashen Larabawa da Isra'ila babu ita. Allah ya kyauta. Yaƙe-yaƙe ya warware alaƙa tsakanin ƙasashe da dama a faɗin duniya, kuma babu alamun hakan zai canja nan kusa. Hasali ma na gaba zai iya wuce yadda muke tunani, domin a wannan karan rikicin ba wai a duniyar mu kaɗai ya tsaya ba, ya haura sararin samaniya, wato space, inda masu ƙarfin duniya ke gwada ƙwanji a can. A shekaran jiya Laraba an kaɗa ƙuri'a a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasar Amurka da Japan sun gabatar da wani daftarin ƙuduri da ya nemi a haramta tura makamai sararin samaniya, inda ƙasar Rasha ta katse musu numfashi ta hanyar kaɗa ƙuri'a ƙin amincewa da wannan daftari, sannan kuma ta ciki ƙasashen yamma.
Первый взгляд он выглядит безобидно.
A yau kwamitinmu ta ƙara jefa hannayenta cikin wani ƙazamin aikin da ƙasar Amurka da Japan suka tsara. Wannan zallar dabara ce na wasa da hankalinmu kawai.
Оружие массового уничтожения в космосе.
Waɗannan kalamai na ƙasar Rasha ta nuna ƙarfin da take da shi wajen hana zantar da duk wani daftari a wannan kwamiti. Kamar da muka sani, akwai mambobi 15 a kwamitin, 13 daga cikinsu sun amince da daftarin. Ƙasar Rasha ta ƙi amincewa, ƙasar China kuma ta ƙauracewa kaɗa ƙuri'a. Rasha dai ta kasance cikakkiyar halattaccen mamba ta dindindin na kwamitin. Kin amincewa tasu shi ya kashe daftarin, aka izantar da shi. Amma shin me yasa wannan daftari yake da matuƙar muhimmanci haka? Hakika dai daftarin zai dakatar da gasar tura makaman nukiliya sararin samaniya, domin gab ake da farawa. Ƙasar Rasha na ƙoƙarin tura makaman nukiliya ta sararin samaniya. Wannan bayani ne da ya fito daga wajen masu binciken sirri na ƙasashen yammacin duniya. Da haka mu san yadda za mu riƙa kallon bayanan nasu. Akwai yiwuwar ƙage a ciki. Sun ce ƙasar Rasha na ƙoƙarin tura makaman ƙare dangin ta can da wani makami na tarwatsa tauraron ɗan adam da suke kira da anti-satellite weapon. Wataƙila shi yasa suka garzaya Majalisar Ɗinkin Duniya domin hana hakan faruwa.
We're not talking about a weapon.
Bayan muna magana ne akan makaman da za a yi amfani da su wajen kai wa ɗan adam hari ba ne, ko kuma yin wata ɓarna a nan duniyar manta'at. Duk wani makami na yaƙi da tauraron ɗan adam ya kamata a nuna damuwa a kansa.
Should be of general concern.
Taurarin ɗan adam, wato satellite, sun kasance sabbin kadarori masu mahimmanci ga gwamnati da fararen hula. Kowa yana buƙatar su. Gwamnatoci sun dogara da satellite ne domin ba da kariya ga hanyoyin sadarwarsu. Sojoji na buƙatar su domin samun bayanan sirri. Mu kuma muna buƙatar su domin gudanar da rayuwar mu ta yau da kullum, kamar kiraye-kirayen wayar da muke yi da dai sauransu. Da haka tauraron ɗan adam suna da matuƙar muhimmanci ga rayuwar mu a wannan zamani. Shi yasa duk wani abu mai ƙarfi da zai taɓa su zai iya wargaza ga baki ɗaya waɗannan abubuwa da na lissafo. Wannan shine ƙarfin da ake zargin gwamnatin ƙasar Rasha na son mallaka. To amma tambayar anan ita ce, ta ne wannan sabbin makamai za su yi daban da waɗanda ake da su a baya, domin daman tuni can ana da su? Akwai ƙasashe guda huɗu a faɗin duniya da suka mallaki wannan makami da ake kira da anti-satellite weapon. Ƙasar Rasha na da shi, Amurka na da shi, China na da shi, India na da shi tun da daɗewa. Kamar da rahotanni suka bayyana, shi dai wannan sabon makami da ake son samarwa za a samar da shi ne ta sigar da ake kera makamin ƙare dangi, wato nukiliya. Wanda ake da shi ne yanzu guda ɗaya zai iya tarwatsa tauraron ɗan adam guda ɗaya ne kaɗai a lokaci guda. Amma shi wannan sabon makami guda ɗaya idan aka harba zai iya tarwatsa tauraron ɗan adam da dama a lokaci guda. Da haka irin wannan hari zai kasance mafi muni, domin zai katse duk wasu hanyoyin sadarwa masu mahimmanci duk a lokaci guda. Ita kuma ƙasar Amurka ta yi imani cewa Rasha na ƙoƙarin ƙirƙirar wannan makami.
President Putin himself.
Shugaba Putin ya faɗa da kansa a baya cewa ba su da wani shiri na tura makaman nukiliya zuwa sararin samaniya. Idan har kuna bin dokoki, me yasa za ku kada ƙuri'a kin amincewa da wannan daftari? Shin me kuke ɓoyewa?
What could you possibly be hiding?
A nan dai tana magana ne akan waɗansu kalamai da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi, inda ya watsi da wasu zarge-zarge na ƙasashen yamma cewa Moscow na shirin tura makamin ƙare dangi sararin samaniya.
Putin ya ce kwata-kwata ba su da wannan shiri.
Позиция ясна.
A koda yaushe muna nuna ƙinmu game da ajiye makamin nukiliya a sararin samaniya, kuma za mu ci gaba da goyon bayan haka.
Против размещения ядерного оружия в космосе.
Shi yasa ake ganin cewa ko Putin na ɓoye wani abu ne, domin ya ce shi baya goyon bayan hakan. Rasha ba ta son ganin kowane irin makami a sararin samaniya. To amma ya batun kai wa tauraron ɗan adam ɗin hari tun daga nan duniya? Hakika dai basu cire wannan a lissafi ba. A shekarar 2022 ƙasar Rasha ta kai wa kadarorin ƙasar Ukraine na sararin samaniya hari ta hanyar kutsen yanar gizo. Hakan dai ya zo ne kafin sojin ƙasar Rasha su kutsa ta ƙasa cikin ƙasar Ukraine ɗin. Waɗannan masu kutse da ake kira da haka sun yi nasara domin sun daƙile hanyoyin sadarwar ƙasar Ukraine kimanin guda 1000. A yanzu ma akwai wani rahoton da ya bayyana da ke cewa ƙasar Rasha na gwajin wani abu da zai iya lalata tauraron ɗan adam ɗin kamfanin Starlink tun daga nan duniyar da muke. Kamfanin Starlink da mallaki ne na mai kuɗin duniyar nan Elon Musk. Tauraron ɗan adam ɗin kamfanin shi sojojin ƙasar Ukraine suka dogara da shi a yanzu. Ta shine suke musayar bayanai da kuma tattauna da sojojinsu a filin daga. Hakan da ke nufin cewa duniyar mu na ƙara kutsa cikin tashin hankali. A koda yaushe yana ƙirƙirar makamai kala-kala, yau ka ji wancan, gobe ka ji wancan, yanzu kuma da kila a tura makaman nukiliya ɗin gurungun sararin samaniya. Shi yasa aka ce ɗan adam halitta ne mai muhimmanci, duk a lokaci guda kuma mai haɗari. Yanzu kun bara mu leƙa kudancin ƙasar Amurka, inda kuɗin crypto ke ci gaba da samun babban matsayi. Babban masana'antar da ke samar da ɗanyen mai na ƙasar Venezuela ta ce za ta ƙara ƙaimi a fannin amfani da kuɗin crypto wajen yin ciniki domin kaucewa takunkuman ƙasar Amurka. Hakan dai ya biyo bayan wani sabon takunkumin da ma'aikatar baitul malin ƙasar Amurka ta ɗora musu a satin da ya gabata. Ma'aikatar baitul malin ƙasar Amurka ta buƙaci kamfanin hada-hadan man fetur ɗin ƙasar Venezuela ya dakatar da aiki nan da ranar 31 ga watan Mayun shekarar 2024. Washington dai ta yi haka ne domin karewa matsayin shugaban ƙasar Nicolas Maduro lamba domin yin sauye-sauye a harkokin siyasar ƙasar. Watan Janairun da ya gabata, gwamnatin Joe Biden ta yi barazanar sabunta takunkumanta akan harkokin ɗanyen man ƙasar Venezuela idan har gwamnatin ƙasar ta ci gaba da hana 'yan jam'iyyar adawa yin takara da shugaban ƙasar Maduro a zaɓen ƙasar.
Es colonialista porque Estados Unidos pretende
Ta hanyar son cutar da mu, za ku je ku cutar da kanku. Za mu ci gaba da harkokinmu ko babu lasisi, saboda ba wai muna ƙarƙashin mulkin mallakar ku bane. Venezuela za ta ci gaba da harkokinta na kasuwanci kuma babu wanda ya isa ya dakatar da mu.
Para ver si puedes conseguir inversión para producir y vender.
Shugaban jam'iyyar adawa ta ƙasar Maria Corina Machado an hana ta shiga ofishi akalla na tsawon shekaru 15 domin suna zarginta da goyon bayan takunkuman ƙasar Amurka. Bugu da ƙari, babbar kotun ƙasar na zarginta da gudanar da ayyukan cin hanci da rashawa.
Régimen ha violado todo lo que le tocaba.
Wannan gwamnati ta saba duka wasu yarjejeniyoyi, sun ki amincewa da duka laifukan da suka aikata. Sun kama mutane da dama sun kulle waɗanda suke mambobi na jam'iyyar adawa. Duk wani abin da suka ce ba za su yi ba shi suke yi a yanzu. Mu kaɗai ne muke bin dokokin wannan yarjejeniya.
Me decían eso. Bueno, que ustedes quieren abstención. ¿Cómo no?
Rahotanni sun bayyana cewa takunkuman na ƙasar Amurka sun yi wa ƙasar Venezuela tsanani a fannin ɗanyen man da take samarwa a kullum da kuma wanda take fitarwa zuwa ƙasashen waje. Domin manyan kamfanonin da ke hada-hadar man fetur a faɗin duniya sai sun jira lasisi da ƙasar Amurka kafin su iya yin kasuwanci da ƙasar Venezuela. Don gujin wannan takunkumi ne babban kamfanin da ke samar da ɗanyen mai a ƙasar ya fara karɓar wani kuɗin crypto da ake kira da USDT ko kuma Tether. An tsara darajar wannan kuɗi ne ya tafi daidai da dalar Amurka. Sun fara karɓar wannan kuɗi ne domin gujewa riƙewa dukiyarsu a babban bankin duniya. Rahotanni sun ce gwamnatin ƙasar Venezuela ta umarci sabbin kwastomominta da su riƙa biyan ta da wannan kuɗi ta hanyar irin asusun kuɗin da ake kira da digital wallet. Irin wannan siga ta ciniki dai sun yi amfani da shi a baya a harkalolinsu. A yanzu dai da taimakon wannan kuɗi na crypto, duk da takunkuma na ƙasar Amurka, gwamnatin ƙasar Venezuela na fitar da ɗanyen mai ganga, wato barrel kimanin 900,000 a kullum, wanda shine mafi yawa da suka iya samarwa a tsakanin shekaru 4. Kasuwar ɗanyen mai ta duniya dai, kamar da wasu mu suka sani, sukan sanya farashi ne dala Amurka, sannan kuma da dala Amurka suke cinikayya a tsakanin su. Wanda hakan ke nufin cewa ƙasashe da dama da ke tsoron irin waɗannan takunkumai na ƙasar Amurka za su iya bin sahun ƙasar Venezuela ta hanyar fara kasuwancinsu da kuɗin crypto. Abin da ba a sani ba shine ko ƙasar Amurka a nan gaba za ta iya kawo cikas ga irin wannan hanya. Prime Minister ƙasar Netherlands Mark Rutte ya sanar da ƙaddamar da dala miliyan 250 a sabbin hannayen jarin da su ba a Najeriya. Wannan dai wani gagarumin ci gaba ne da aka samu a fannin tattalin arziki tsakanin Najeriya da ƙasar Netherlands. Wannan sanarwa dai ta zo ne bayan shugaban ƙasar Holland ya gana da shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu yake kan ziyarar kwanaki 3 zuwa ƙasar. Prime Minister Rutte ya yaba wa sauye-sauyen tattalin arziki na shugaba Tinubu, inda ya bayyana hakan a matsayin abin da zai ƙara ƙarfafawa masu zuba hannayen jari na duniya gwiwa domin su zuba hannayen jarin su a tattalin arzikin Najeriya. Ya ƙara cewa za su zuba hannayen jarin a sassa daban-daban na Najeriya nan da watanni masu zuwa. Sannan an ware kimanin dala miliyan 100 wanda musamman za a kashe ta a fannin aikin samar da Kasuwancin bola jari a jihar Lagos, wanda suke kira da waste to wealth a turanci. Ranar da aka yi tsakanin shugaba Tinubu da Prime Minister Rutte ta biyo bayan ganawa farko da suka yi na ƙudurin ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu. A ziyarar ta shugaba Tinubu ya gana da manyan 'yan kasuwa da manyan jami'an gwamnatin ƙasar, inda ya jaddada damammakin da Najeriya ke da su tare da tabbacin samun riba. Tattaunawar tasu ta mai da hankali ne akan inganta haɗin gwiwa a ɓangarori daban-daban masu muhimmanci da suka haɗa da noma, hanyoyin sadarwa, tattalin arziki na yanar gizo wato digital economy, sufuri ta ruwa, natural gas, kasuwanci da masana'antu da kuma zuba hannayen jari. To masu kallon, duka duka da ana na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a kasan comment section domin jin ra'ayin. Kar kuma da kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantaccen data mai rahusa. Za ku yi sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na kasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.